Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda murmushi mom ta saki tare da cewa ka tashi ka bi matarka. Miƙewa Sultan yayi yana cewa mom, ko baki ce ba, ai zan bi ta. Filawan ta janyo ta Sultan da shi tana cewa duk wata sauran kunyarka ta fice. Da gudu Sultan ya fice yana dariya. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A kwana a tashi ba wuya wajen Allah. Yau suna wara ke da haɗa kaya don komawa sukul. Nihal kuwa duk jikinta ya yi sanyi. Ta san za ta yi missing nasu ba kaɗan ba. Dama suna ɗebe mata kewa. Nawara ce ta shafa kumatun Nihal tana cewa, Anti Nihal, ko za ki bi mu ne? Murmushi Nihal ta saki tana cewa, ina jin kamar haka zan yi missing naku sosai. Ta faɗa idanuwanta na cika da ƙwalla. Nawara da Minal rungume ta suka yi a tare suna cewa ki daina damuwa anti, za ki dinga zuwa mana visiting. Muna son yaya zai kawo mana ke ko da anti Nihal, ke ko anti Nihal. Daga kai Nihal ta yi gaba ɗaya murmushi suka sakar wa juna. Su ce ta shigo ɗakin tana cewa ku fito an gama haɗa kaya, suna compound, direba na jiran ku. A tare suka fito compound ɗin har da Ammi. Ammi ta ce iyalan rigima yau za a tafi, Allah ya kiyaye hanya. Mum ta ce in huta kwana biyu kafin hutun ya ƙare. Hugging ɗinsu mum suka yi suna dariya. Minal na ƙoƙarin shigewa mota. Gimbiya Jalila ta jawo Minal kunne tana cewa ba na ce ku biya ta part nawa ba kafin ku wuce. Yar ƙara Minal ta saki tana cewa sorry mommy, na manta ne. Ai kullum cikin manta uwarki kike sha sha sha. Plus ɗin abinci Gimbiya Jalila ta miƙa wa Minal tare da yi ma Nihal ɗin Nawara peck a kumatu, sannan suka shige mota. Nihal na musu bye bye har motar su ta bar compound ɗin sannan suka juya gida. Bayan kwana biyu, Nihal ce ke shiryawa cikin jeans white and black t-shirt, ta yi wani irin kyau. Gashin kanta ya wani nannaɗe ya zubo har gadon bayanta. Murda ƙofar da aka yi ne ya sa ta juyowa, Dara ce ta shigo hannunta riƙe da tire na fruit. Murmushi Nihal ta saki tare da ƙarasawa ta amshi tire ɗin hannun Dara. Murmushi Dara ta tana cewa na yi tunanin kina part naku. Ammi ke ce min kina nan shine nace bari na kawo miki kayan motsa baki. Umma kina ji da ni, na gode Umma. Yanzu na fito daga wanka, dama niyyata da na gama shiryawa na je kicin na taya ki aiki. Aiki da wannan kwalliyar, wannan gayin na ganin mai gida ne, kuma sai a shiga kicin da shi. Murmushi Nihal ta saki tana cewa kin ji ki Umma, wai kwalliyar ganin mai gida. Ina so na shiga na ɗaura su tan wani abu, bana so bayi na yi mishi girki kamar yadda kike so ke da mam. Murmushi Dara tai tana cewa hakan na da kyau. Akwai dalilin da yasa haka, amma nan gaba za ki gane. Ɗaukar apple Nihal ta yi tana ci ta ce yauwa Umma, bari na nuna miki hoton Umma da Abba, dama na daɗe ina so na nuna miki. Haka fa ɗauko na gani, ni ma ina son ganin su tun ba yau ba. Da sauri Nihal ta nufi durowa. Ƙwalla mata kiran da Basmal ke yi ne ya sa Nihal wasa baki tana cewa Basmal sun dawo yau kenan. Mai da durowar ta yi ta kula da sauri take waje, da ta girgiza kai ta ce ab ta manta ta fice bata ɗauko hoton ba, bari na fita nima wani jikon na gani. Nihal tana fita Basmal ta rugo da gudu ta rungume Nihal. Washe baki Nihal ta tana cewa sa ƙaure shi amma na ji daɗi dawo wannan taki. Dariya Basmal ta tana cewa akwai story ba za ki gane ba. Shigowa ta kenan ko part ɗinmu ban wuce ba. Ba yarda ban yi my love bai yi da ni ba, na bari na huta sannan na shigo amma na ƙi. Ammi ta shiga ƙwallawa kira, fitowa Ammi ce daga bedroom tana cewa tunda na ji kira da ihu na san ke ce, haka sai kin wanke ƙafafuwanki. Ki taho nan bayan mun daɗe da ke da ba da ke gidan waziri, za ki sauka ko a part naku. Shi Ammar ɗin yana ina kika taho nan? Turo baki Basmal ta tare da ƙarasawa wajen Ammi tana cewa na lura tsohuwan nan biki yi missing nawa ba. Ko dai kishi kike? Mazan naki sun yi aure sun barki. Dariya Ammi ta saki tana cewa ki ji min ja'ira. Ai ni ina tare da su mutuka raba, ni ce on top. Dariya Nihal da Basmal suka saki, Basmal na cewa ina za su kai ki, kin zama kus. Rufe mishi ido aka yi ne yasa Sultan sakin murmushi yana cewa rigimamme ya dawo. Dariya Ammar ya saki yana cewa wato hawan laƙabi kaman. Eh muna rigimar ka ta yi yawa. Amma fa na yi missing naka.
Ai dama na faɗa maka za ka yi missing nawa, ka ce a'a. Na ji, banda cika baki, ai kaɗin na yi. Sun daɗe Sultan da Ammar suna hirar ya shiga mau kiran sallar la'asar ya sa su wucewa masallaci. Bangaren Nihal da Basma, bayan sun gama fira, part ɗin Ami suka wuce part ɗin Basma suka dasa wata sabuwar hira. Basma sai zuba take wa Nihal har tana ce mata ashe haka soyayya take, ya kamata su ware lokaci ita da Sultan su je honeymoon. Tunda aka yi auren nan ba su sha iska ba, kullum suna cikin family house. Nihal kuwa zuciyar da cewa take, idan da wannan zan je honeymoon to za a daɗe ba a je ba kuwa. Har duniya ta tashi. Riƙo hannu Nihal Basma ta tana cewa, kin yi shiru Anti Nihal, ya kamata ki faɗa wa yayana. Shigowar ki rayuwar yayana kin sauya shi da yawa Anti Nihal. Kuma na san zai amince da maganar. Shi fa yayana akan ki ya fara soyayya kuma yana ji da ke sosai Anti Nihal. Ya kamata ku je yawon buɗe ido saboda ke. Basmal kenan, za mu je ne, kar ki damu. Aiki ne ya ma Sultan yawa shi yasa. Anti kenan, shi kenan. Sannan suka ci gaba da hirar su ta yaushe gamo. Nazili ce ta shirya cikin doguwar rigarta, peach color, rigar ta mata kyau sosai ta kama jikinta. Aziza ce ta turo ƙofa ta shigo. Nazili da ke shafa ta hango ta. Cikin ladabi ta ce, Gimbiya, kina da baƙo. Tsayawa tak Nazili ta yi da shafa hoda da take ta ce, baƙo? Wani irin baƙo ne ya zo min ba tare da izini na ba? Ba wani baƙo ba ne na mu zo a gani. Gimbiya, Alex ne ya zo neman ki, da alama ya zo da muhimmiyar magana ne. Har ce min na yi, har ce min shi na yi. Baki da lokaci wani baƙo yanzu tunda weekend ne. Murmushi Nazili ta ce, ki ce mishi ina zuwa. Zan so na ji me ya kawo shi kuma da me ya zo, ina nan tafe na same shi. To ranki ya daɗe. Sannan Aziza ta ja mata ƙofa ta fice. Bayan fitar Aziza da 'yan mintoci Nazili ta fito a main falo ta samu Alex zaune yana sanye cikin sweat ɗinsa black, ta kama jikinsa sosai. Ya yi kyau, gashin kan sai shining yake. Nazili na isowa Alex ya miƙe tsaye cikin ladabi, murmusawa Nazili ta yi ta ce, me ke tafe da kai ne? Na ji an ce kana nema na, lafiya dai ko? Ba wani abu ne ya kawo ni, dama kwanaki 2 da suka wuce a wajen dinner kin yi da purse naki. Shi ne na gani kuma na ga akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki. Daga gira Nazili ta ce, amma ka kyauta sosai, ka san aikinka, kamar ka san na ina neman ta, amma na rasa inda na aje ta, ashe na da ita ne ban sani ba. Mika hannu Nazili ta yi ta amsa purse ɗin, tana juyawa ta buɗe purse ɗin Nazili ta yi. Komai nata cikin babu abin da aka taɓa. Har Alex zai fita Nazili ta ce, ɗan tsaya mana ina zuwa. Ɗaki Nazili ta shiga ta ɗebo kuɗi a durowa sannan ta fito ta ƙaraso inda Alex ke tsaye ta ce, ga wannan ka samu na kashewa. Tsare Nazili da ido Alex yana kallo sannan ya tako inda take. Ya amshi kuɗin ya juya ya ce, ba na buƙatar kuɗinki, na miki ne kawai saboda Allah. Ka amsa ni na baka, wani lokacin talakawa na da matsala, na san cewa kana buƙatar kuɗin nan, amma saboda girman kai irin talaka, ba zai bari ka amsa ba. Nazili ta yi zancen za ta wuce, dan ba ƙaramin haushi Alex ya ta bashi ba. Fisgo ta Alex ya yi har sai da ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa ya matse ta gam suna jin saukar numfashin juna. Jijiyoyinsu na harbawa lokaci ɗaya. Cikin nuna isa Alex ke magana da nuna Nazili ita ba komai bace ce. Ke kuɗi ya dama ba ni ba, saboda ni ma'aikaci ne. Dan ina aiki a ƙarƙashin Sultan ba shi zai baki damar ɗauka ta a matsiyaci ba. Idan ma kina tunanin haka kin yi kuskure. Ƙasa ta ke biya na albashi, albashi na wata ɗaya shine albashinki na rabin shekara. Ina fatan kin gane abin da nake nufi. Murmusawa Nazili ta yi cikin sigar renin wayo ta ce, wow, hakan bai mun ba. Da mari kai min sannan zan gane ka ji zafin maganar da na maka. Anyway, ka ci lokacin ka Alex. Bai iya sauraron zancen ta ba ya fice, zancen zuci Nazili ta ci gaba da yi. Yadda yake magana sai ka ce jakin Kano kamar ba Bature ba. Anyway, ko ma dai menene matsiyaci ne kawai, saboda ba a canza wa tuwo suna. A ƙasar ta kuma ba wani ɗan shege ba ne, amma sai fi'ili. Nazili ta ja tsoka sannan ta wuce bedroom ɗin Ami. Da daddare bayan ya gama dinner ya wuce part ɗinsa kamar yadda aka saba. Nihal ke sanye cikin kayan bacci pink, riga mai dogon hannu da wando. Tana tsaye gaban dressing mirror tana sharce gashin kanta. Murɗe ƙofar da aka yi ne yasa Nihal juyowa, Sultan ne ya shigo shi ma cikin shirinsa, dark blue kayan bacci, riga mai dogon hannu da wando. Kallo ɗaya Nihal ta mishi ɗauke kai. System ɗin Sultan ya ɗauka, ya yi hanyar saman bed sannan ya ce, Nihal, na kammala komai naki, na fara zuwa makaranta, insha Allah gobe za ki fara zuwa. A razanar Nihal ta jiyo tana kallon Sultan ta ce, makaranta? Ni ba zan ƙara zuwa kowace makaranta ba. Amma aiki kika ce dole na mai da ki makaranta, idan ba haka ba za ki faɗa a Ami irin zaman da muke da ke, ko kin manta? Sai kuma yanzu za ki ce a'a? Oh, ta nan ka ɓullo kenan. Idan kai ka manta abin da ya faru da ni, ni ban manta ba. Ba makarantar da zani. Anti Ibiola ta dawo ta ci gaba da min lesson kamar yadda aka saba. Dan da fita wajen ya zama min matsala, Nihal ta faɗa tana ƙoƙarin goge hawayen fuskarta. Ƙarasowa gabanta Sultan ya riƙo hannuwanta ya ce, "Duk abin da kika ga ya samu bawa ƙaddara ce, kuma mutum baya gocewa ƙaddararsa Nihal. Karatu na da amfani sosai. Insha Allahu babu abin da zai same ki, zan baki kulawa yadda babu abin da zai cutar da ke." Sultan ya faɗa yana ɗago haɓar Nihal. Cikin sanyin murya Nihal ta ce, "Ka yi alƙawari?" "Na yi alƙawari," Sultan ya faɗa. Murmushi Nihal sai tana cewa, "Shikenan, zan je makaranta, Allah ya tsare." "Amin," Sultan ya ce. Har Nihal ta kwanta Sultan ya ce, "Nihal, ina son magana da ke." Gaban Nihal sai da ya yanke ya faɗi saboda yadda Sultan ya kira sunanta. Miƙewa zaune ta yi ta mai da hankalinta kansa baki ɗaya. Sultan da ke zaune saman stool yana facing ɗin Nihal, kanta a sunkuye tana wasa da in yatsun hannunta. Cikin wata irin murya mai sanyi Sultan ya ce, "Nihal." Zuciyar Nihal ƙara tsinkewa ce a karo na biyu. Cikin honey voice ɗin Sultan ya ce, "Kalle ni." Ɗagowa Nihal sai tana kallon Sultan, ganin ba ta iya jira kallon Sultan saboda kwarjinin da ya mata yasa ta yi ƙasa da kanta. Zamawa Sultan ya yi daga saman stool ya durƙusa gaban Nihal ya kama hannuwanta duka biyu cikin nashi. Jikin Nihal wani mugun sanyi Sultan ya ce cikin muryar shi mai sanyi da daɗin saurare, "Nihal, na jima ina faɗan soyayya ba za ta taɓa wanzuwa a tsakaninmu ba. Sannan ban taɓa tsammanin cewa ko a cikin mafarki hakan za ta kasance a rayuwata ba. Ina ƙaryata abin da nake ji game da ke Nihal, amma yanzu gaskiya ba zan iya kai shi ko ina ba. Nihal, ina jin wani abu gaba da ke. Nihal, ina son ki har cikin zuciyata. Na riga na shirya zan baki kowace irin kulawa da komai na aure. Ina so mu yi zama kamar yadda kowace ma'aurata suke cikin so da ƙauna. Na san cewa ni mai laifi ne a wajen ki Nihal. Ina son ki Nihal, akan ki na fara sanin so. Nihal, kowace rana son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Ki daure ko kwatan wanda nake miki ne ki min." A hankali Sultan ya ɗaura hannun Nihal saitin zuciyarsa ya ce, "Zuciyata na tsananta harbawa saboda ke Nihal. So nake miki ba na wasa ba." Shiru da ta hal ta yi, zuciyarta na lugu, idanuwanta cike da ƙwalla. Zama hannunta Nihal ta yi daga riƙon da Sultan ya mata, miƙewa Nihal ta yi tsaye ta juya ma Sultan baya. Cikin dauriya Nihal ta ce, "Sultan, bana son ka." Sultan ji yayi kamar Nihal tana harba mishi harsashi a zuciyarsa ta ci gaba da cewa, "Kawai ina zaune da kai ne dan bani da yadda zan yi. Ina zaune ne da kai saboda halaccin da Ami ta min. Ta taimaka min a lokacin da bani da kowa, bani da gata, daga ni sai Ubangiji na. Shi yasa na yi mata biyayya, na aure ka. Ba wai dan ina son ka ba. Bana son ka Sultan, bana son ka. Ka yi haƙuri, mu ci gaba da zama haka. Idan ka gaji, baka iya zama da ni, kana iya sauƙi na." Rungume Nihal Sultan ya ta baya, muryarsa na rawa yana cewa, "Na sani na miki abubuwa da ya sa ki cikin ƙunci a lokuta da dama. Nihal, ina baki haƙuri akan haka. Dan Allah kar ki hore ni da ciwon son ki, na roƙe ki. Na san cewa kina son mijinki, na san cewa babu matar da za ta ƙi mijinta." Rintsa ido Nihal ta yi, hawaye na wanke mata fuska, ƙwace kanta yi daga riƙon da Sultan ya mata ce, "Na ce ba na son ka, ko an taɓa so dole ne? A ce akwai ranar da zaka so mummunan jini, to ni ba ranar da zan so Sultan ɗan gata." Nihal ta faɗa zancen tana kwasar bargonta ta fice falo. Rike mata hannu Sultan yana control ɗin hawayen da ya ƙoƙarin zo mishi ya ce, "Kar ki fita, idan ni ne baki son gani zan fita daga ɗakin Nihal, amma ki sani mijinki na son ki. Ba zai iya rayuwa idan babu ke ba. Duk wanda zaki min zan jure, amma please ki daure ki kwatanta son da nake miki. Ki min Nihal." Sultan ya faɗa zancen tare da ficewa ya bar mu Nihal ɗakin ya koma falo. Zamewa Nihal sai tana kuka, me yasa ma ta gasa mishi magana haka, kuma tana jin son shi na yawo cikin jikinta. Bayan bata da wani gata da ya wuce mata Sultan shine farin cikinta. Ya za ta ce bata son ɗan mutanen da suka taimake ta, amma ya zama dole ta nuna Sultan ba a samun mace daga sama ko tana amincewa da soyayyarsa. Sai ta ƙwato wa kanta ‘yanci a wajen shi. Wahala da bai sha ba wajen aurenta, ita zai sha yanzu. Kwantawa ta yi saman sofa tana mai ci gaba da tunani. Ɓangaren Sultan ko kasa rantsawa yayi, ga son Nihal da ke azararsa, ji yake kamar ya ƙara ma wutar son ta gobara a zuciyarsa ya faɗa. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.